الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنواء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, wanda muke karatu cikin littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafin babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahmatullahi alaihi, tare da bin sharhinsa Bahjatul Nazirin sharhu Riyadu Salihin na al'allama Salim ibn Idin al-Hilali rahmatullahi alaihi. A yau za mu tashi babi na 217 a wannan littafi, wato inda mala ya ce babun wujubu saumi ramadana wa bayanu fadli siyami wa ma yata'allaqu bihi. Babun wujubu saumi ramadana, babin da take bayani akan, ko babin da yake bayani akan wajabcin azumin watan Ramadan, wa bayanu fadli siyam, da kuma bayani akan falalar azumi, wa ma ya ta'allaqu bihi, da irin abin da yake da alaka da shi. Malam Al'allama Salim ibn Idin al-Hilali bayan ya kawo wannan unwani ko wannan tarjama, sai ya ce qala Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya babban malami kuma ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, shafi na 28 zuwa 29, ya ce lamma kana al-maqsudu min as-siyam habsun nafsi an shahawat, kasancewar babban manufan azumi shine a riƙe zuciya daga sha'awa, kada ta dinga sha'awace-sha'awace, wa fitamiha anil ma'lufat, a yaye ta daga abin da ta saba, ta saba cin kaza, cin kaza, cin kaza, cin kaza, cin kaza tsawon rana, a dakatar da ita daga wannan abin. Wa ta'dilu quwwatiha ash-shahwaniyya litasta'idda li talabi ma fihi ghaya wa sa'ada, da kuma a daidaita a yi setin sha'awa na ɗan adam, a yi setin ƙarfinsa na sha'awa, ƙarfinsa sha'awarsa ya zamo an moderating ɗin shi, litasta'ida li talabi ma fihi ghayatu sa'adatiha wa na'imiha, domin ta zama daidai ta yadda za ta iya neman irin abin da samunsa shine ƙarshen matuƙa na samun rabo da kuma samun ni'ima. Jama'a muna fahimta? A saita sha'awan mutum, a daidaita ƙarfin sha'awan har ya iya neman irin abin da samun wannan abun shine isa matuƙa wurin samun rabo da samun ni'ima. Me wannan abun? Aljanna. Wa qabuli ma tazku bihi mimma fihi hayatuha al-abadiyya, ta iya karɓan da aikata irin abin da zai tsarkake ta, ya tsarkake rayuwanta na har abada.
Duk wannan shine manufan azumi. Idan kana azumi, ƙarfin sha'awarka za ta kassare, ta ragu, ya zama moderated, ta yadda zai baka dama ka fuskanci Allah kaɗai. Wa yukassiru al-ju'a wa zama'a min hiddatiha wa sauratiha. Zai kassara yunwa. Yunwa ɗin nan sai ya zamo baya maka mummunan illa ko mummunan tasiri idan kana azumi. Kuma kowa duk wanda yake azumi ya sani, idan kana azumi sai ga yunwa baya ɗaga maka hankali. Amma idan baka azumi baka ci ba, sai ka ji yunwa na ƙoƙarin gigita mutum. Wa yudhakkiruha bi halil akbadi ja'i'a min al masakin. Har ila yau daga cikin manufan wajabta azumi shine a tunawa mawadaci ya dinga sanin halin yadda hantan talakawa suke lokacin da ba su da abin da za su ci. Shi ma ya shiga hali irin nasu na tsawon wata guda, ya tuna da cewa akwai wasu mutanen da a irin wannan rayuwan suke yi na 101 ko 111, 101 ko 001 ko 100, duk ana samu. Sannan wa tadiqu majari shaitan min al-abd. Daga cikin manufofin azumi, tudiqu majari shaitani min al-abdi bi tadyiqi majari at-ta'ami wash-sharab. A ƙuntata magudanan shaiɗan a jikin ɗan adam ta hanyar ƙuntata kwaranyan abinci da abin sha. Ta yaya haka zai faru? Idan abinci da abin sha ya zamo sun zama dried, sai jikinka ya laushi, shaiɗan ba zai samu daman azuzuta ka kaje kai wani abun ba. Shi ma an takura shi, an ƙuntata masa. Daga cikin manufan azumi, tadyiqu quwwal a'dha fi istirsaliha li hukmi tabi'a fi ma yadurruha fi ma'ashiha wa ma'adiha. A kame ƙarfi na gabbai maimakon a sake su su je su yi duk abin da suka ga dama, duk abin da ɗabi'ansu zai hukunta ya je ya yi, ta yadda wannan abin yana zai cutar da shi ne a rayuwansa na duniya da rayuwansa na kiyama. To amma yanzu an sa ma wannan abin linzami. Wala Allah ba don azumin nan ba da yana gidan karuwai ne. Wala Allah ba don azumin nan ba da na gidan giya ne. Wala Allah da na gidan rawa ne. Wala Allah da na gidan fasadi ne, iri kaza, iri kaza, iri kaza, iri kaza. Wa yaskunu kullu udwin minha wa kullu quwwatin fi jimahihi wa talajjumi lijamihi wa huwa lijamul muttaqin wa jannatul muharibin. Kowace gaba sai ta nutsu ta zauna a inda ake buƙatar ta zauna. Kowace gaba ta zamo tana da linzami, wanda linzamin nan zai dinga janta yana riƙe ta, ya hana ta sake wanda za ta aikata abin da take so. Tabbas wannan shine linzamin masu tsoron Allah, shine garkuwa na masu tsoron Allah. Sannan wa riyadatul abrar wal muqarrabin, shine kuma tafki. Azumi shine wani tafki na kubutattun ƴaƴa almuqarrabuna, waɗanda yake makusanta a wurin Allah. A lokacin da Ramadana ya zo, duk wanda yake da azumi da imani, kominsa sai ya canza, ibadarsa zai canza, mu'amalansa zai canza, kusantansa da Allah zai canza, sadakansa da Allah zai canza, tausayinta zai canza, hatta kalamansa zai canza.
Gaban jikinsa za su yi laushi har ka ga mutum yana wani ɗan tsotsobarewa, yana ramewa. Huwa li rabbil alamina min bayni sa'iril a'mal, fa inna sa'ima la yaf'alu shay wa innama yatruku shahawatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli ma'budihi. Yace shi mai azumi ba komai yake ba face ya turku shahawatahu, yana barin sha'awarsa, wa ta'amahu, ya bar abincinsa, wa sharabahu, ya bar abin shansa, min ajli ma'budihi, saboda wanda yake bautata mawa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Fahuwa taraka mahabubatin nafs, shi mai azumi ya bar irin abin da ransa yake so, wa talazzuzatiha, irin abin da ransa ke jin daɗinta da ɗanɗananta, isaran lima habbatillahi wa mardati, saboda ya zaɓi soyuwan Allah, ya zaɓi ya samu yardan Allah. Wa huwa sirrun bainal abdi wa rabbi, kuma azumi sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. La yattali'u alaihi siwa, ba wanda ya isa ya shiga ya gano me ke tafiya in banda Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal ibadu qad yattali'una minhu ala tarkil mufattirat zahira. Tabbas akwai yiwuwar bayi su iya gano cewa ko su ga cewa abin da yake na zahiri dai bawa ya bari, to iya abin da bayi za su iya gani kenan. Amma ai Allah ne kaɗai ya san da ya je gida ma bai ci abinci ba, ko ba haka ne ba? Da ya je gida ma bai sadu da iyali ba, da ya je gida ma bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Ashe kenan wannan alaƙa ɗin ba mai shiga tsakanin Allah ne, tsakanin bawa ne da ubangijinsa. Wa amma kaunuhu taraka ta'amahu wa sharabahu wa shahawatihi min ajli ma'budihi fa huwa amrun la yattali'u alaihi bashar, wa zalika haqiqatu siyam. Amma aka lura batun ya bar sha'awarsa, ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, bari na haƙiƙa, ba wanda yake da tabbas akan wannan. Ya bari ne saboda Allah. In ya ga dama zai shiga wani wurin ya ce ya sha, ya yi kaza, ya yi kaza, ya fito ya goge baki ya ce yana azumi, ko ba haka ba? Don haka ne azumi alaƙa ce ta tsakanin bawa da ubangijinsa. Walisaumi ta'asirun ajib. Ibn Qayyim ya ci gaba yana cewa azumin nan kuma yana da tasiri mai ban mamaki fi hibzil jawarihi zahira, wurin kiyaye da ba da tsaro wa gaɓai, gaba na ɗan adam, ba su tsaro, wal quwwal batina, da ƙarfi na gangan jiki, wa himyatiha an at-takhalit al-jalib laha al-mawad al-fasida, da tsare su da haɗuwa da wasu sinadarai wanda suke jawo fasadi da ɓarna ga ɗan adam, allati iza istawlat alaiha afsadata, wanda da za ta haɗu da mutum da sai ya ɓata mutum. To amma azumin sai ya ba su tsaro, ya hana shigan wa'annan sinadarai ɗin jikin ɗan adam. Wastifragil mawad ar-radi'a almani alaha min sihhatiha, da kuma tabbatar da cewa dukkan wasu sinadarai munana waɗanda yake ‘yan ɓacen ne sun nisanci ɗan adam, sun nisanci mai azumi, domin tabbatar da ingancin jikin ɗan adam da lafiyarsa. Fasaumu, Ibn Qayyim ya ci gaba yana cewa fasaumu, shi azumi ya jama'a, yahfazu alal qalbi wal jawarihi sihhataha, yana ba da kariya alal qalbi wal jawarihi, yana inganta zuciya Kuma yana inganta gaɓɓai. Zan maimaita. Ibn Qayyim ya ce, fasaumu, azumi, yahfazu alal qalbi wa jawarihi sihhataha, yana ba da kariya wa ingancin zuciya da kuma ingancin gangan jiki. Wa yu'idu laha, wa yu'idu ilaiha mastaliyathu minha aidi shahawat, yana dawowa gangan jiki, ya dawo wa zuciya irin abin da hannun sha'awa ya ja mata na hasara. Fa huwa min akbar al-auni ala taqwa. Kuma babban fa'ida akan azumi shine min akbar al-auni ala taqwa, shine babban abin da yake taimakawa mutum ya samu taqwa, ya samu tsoron Allah na gaskiya. Ashe mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya fardanta mana azumi, da manzansa sallallahu alaihi wa sallama ya sunnata mana azumi. Azumi ba ƙaramin baiwa ba ne, azumi ba ƙaramin daraja ba ne, azumi ba ƙaramin ɗaukaka ba ne, azumi ba ƙaramin wato ma'ana aiki ne wanda yake bayar da lada ba. Qala Allahu ta'ala. Malam bayan ya fita a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, sai ya ci gaba yana cewa Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayin Allah waɗanda kuka yi imani da Allah. Allah sai kafa doka ya ce, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta azumi wa al'ummomin da sun ka zo gabaninku. Ila qaulihi ta'ala, har ya zuwa inda Allah ta'ala yake cewa, shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadan ita ce watan da Allah ta'ala ya saukar da alqur'ani cikinta. Hudan linnas, shiriya ce wannan alqur'ani ɗin ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma bayanai ne dalla dalla, hujjoji ne min alhuda na shiriya, su ne cikin alqur'ani, wal furqan, sannan ƙur'ani ya ƙunshi abin da zai warware maka zare da abawa, raba gardama ne wanda zai bayyana maka gaskiya ya bayyana maka ƙarya. Duk abin da ya cagube tsakanin ƙarya da gaskiya, ƙur'ani ya fayyace shi. A wani wata aka saukar da wannan alƙur'ani? A cikin watan Ramadan. Sai ya ce, faman shahida minkum shahara, duk wanda da ransa da lafiyansa Ramadana ya kewayo yana raye, falyasumhu, to ya azumci Ramadan. Amma wa man kana marid minkum maridan, wa man kana maridan aw ala safari, wanda ya zamo mara lafiya ko ya zamo yana kan hanyar tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, zai iya sha ruwa ya ƙirga kwanakin da ya sha ruwan kan ya iso gida, ya samu wani raneku na daban ya rama wayannan azumi wanda ya sha. A nan gurin malam ya ce, ya ƙulu ta'ala mukhatiban lil mu'minin. Allah ta'ala a nan magana yake yana zance da muminai fi hazihi al'umma, muminai da suke cikin wannan al'umma, wa amuran lahum bisiyam, yana musu umarni da azumi, wa huwa al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi wal waqa'i bi niyyatin khalisatin lillahi azza wajal. Azumi ko shine kamewa daga barin abinci da barin abin sha da barin mu'amala da iyali da niyya keɓantacciyar niyya wanda aka yi ta saboda Allah. Lima fihi min zakatin nafs nufus, saboda abin da azumin ke tattare da shi na tsarkake zuciya, wa taharatiha, da tsarkinta, wa tanqiyatiha, da tsabtace ta, min al akhlaqir radi'a, wal akhlaqir razila. Azumi yana wanke zuciya daga dukkan wasu abubuwan da za su cagubu da ita munana, ya wanke halaye munana, ya zubar da su gefe ɗaya. Ba za ka taɓa ganin mutumin da yake da munanan halaye amma kuma yana azumi on and on ba. In kaga haka ya faru, to nadiran jiddan, nadiran jiddan, nadiran jiddan. Kenan ashe azumi daga cikin aikinsa akwai wanke hali, hali ya zama mai kyau, hali na zuciya da hali na gabbai. Zai wanke zuciya kamar yadda zikiri ke wanke zuciya. Ka zamo mutumin kirki, mutumin Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa zakara annahu kama aujabahu alaihim, sai Allah ya ambata cewa kamar yadda ya wajabta wa muminan nan azumi, faqad aujabahu ala man kana qablahum. To su sani ya kuma wajabta azumin wa al'ummomin da sun ka zo kafin wannan al'umma. Domin Allah ta'ala ya yi al'ummomi da yawa kafin mu. Zai tabbata maka a hakan hadisin da yake gwada fareti da al'ummomi suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani a mafarkinsa Allah ya nuna masa dukkan al'ummomi da aka yi ya shuɗe, bal har da ma al'ummarsa har zuwa ƙarshensu. A mafarki ya gan shi a tsaye, sai ga al'ummomi kowane annabi zai zo ya gan shi, ya ga kuma mutanensa wanda suka yi imani da shi. Har yake cewa a cikin hadisi, a nan gurin sai in ga annabi da mutanen da suke tattare da shi, can sai in ga wani annabin mutanensa rahatun ‘yan kaɗan ne, daga 3 zuwa 9. In ga annabin wani mutum ɗaya ne ya yi imani da shi, wani annabin mutum 2 ne kaɗai suka yi imani da shi. Can sai na ga wani garken jama'a baƙa ƙirin tana tunkarowa, har na yi zaton wannan su ne mutane na. Sai aka ce mini a'a, wannan Musa ne da jama'ansa. Bayan suka zo suka wuce, sai zamana kamar an ce ɗaga kanka, sai na ɗaga kai haka, sai na ga ga wasu cincirudon, wato ma'ana dandazon mutane baƙa ƙirin. Sai aka ce to wancan masu zuwan nan su ne al'ummanka. Haka su ma suka zo suka wuce a gaban shi ya gansu sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji ta'ala al'umomi gaba ɗaya da suka wuce nan, Allah Tabaraka wa ta'ala su ma ya wajabta musu azumi. Dan haka ne falahum fihi uswatun hasana, ya zama wajibi su ɗauki abun koyi mai kyau. Wal yajtahida haula'i fi ada'i hazal fard. Kuma wayannan muminai waɗanda aka wajabta musu azumi, wannan al'umma al'umman mu kenan, abin da ya zama wajibi a kanta sai ta yi iya ijtihadi wurin bayar da kuma sauke wannan farilla, akmala mimma fa'alahu haula, sama da yadda sauran al'ummomi ma suka yi. Domin ku ne al'ummar da kuka fi su daraja, kuka fi su ɗaukaka, kuka fi su matsayi, manzanku ya fi nasu, sahabban manzanku ya fi sahabban manzansu, kuma kuka fi su. Don haka dole wajen yin ibadanku ya kamata a ce nakun tafi tasu. La'allahum yattaquna rabbahum wa yakhshawnahu.
Wala Allah idan suka yi wannan, to tabbas za su samu jin tsoro, za su samu taƙawa, sannan kuma za su wato ma'ana ji tsoron Allah. Bayan Allah ya wannan bayanin, summa bayyana miqdarar sawm, daga nan sai mana bayanin gwargwadon azumi, wa annahu laysa fi kulli yawmin. Mu gane cewa azumin nan ba fa kowane rana ne ba, a'a, li'alla ya shukka ala nufus, saboda kada ya zamana zuciya ko rai ba za ta iya ɗauka ba. Bai mai da shi kowane rana musulmi na azumi ba. Fatad'ufa an hamlihi wa ada'ihi, bal fi ayyamin ma'dudat. Allah ya sanya azumi a wasu kwanaki ne ƙidanyayyu, kwata-kwatansu 30 ne ko 31 babu a cikin shekara. Wa qad kana hadha fi ibtida'il Islam. Yasumuna fi kulli shaharin salasata ayyam. Summa nusikha zalika bi sawmi shahr Ramadan. A da a farkon musulunci, a farkon musulunci abin da aka wajabta wa mutane shine a kowane wata, kowane wata musulmi zai yi azumin kwana 3. Jama'a muna gane? Kowane wata za a yi azumin kwana nawa? Kwana 3. Amma daga baya sai Allah ya soke wannan doka da azumin watan Ramadan. Summa bayyana hukumar siyam ala ma kana alaihi al'amru fi ibtida'il Islam. Daga nan sai mana bayanin hukunce-hukuncen da yake da alaka da azumi a farkon musulunci. Fa bayyana anna al-marida wal musafira la yasumani fi halil mardi was safar. Yayi bayanin cewa a farkon musulunci, a farkon musulunci da matafiyi da mara lafiya ba sa yin azumi a lokacin tafiya ko a halin rashin lafiya. Lima fi zalika min al-mashaqqati alaihim, saboda haka din zai takura musu. Bal yuftirani wa yaqdiyani bi iddati zalika min ayyamin ukhra. Abinda za su yi shine za su sha ruwa amma su rama azumin a wani kwanaki na daban. Wa amma sahihu, shi mazaunin gida kuma mai lafiya, alladhi yutiqu siyama, wanda zai iya yin azumi, faqad kana mukhayyaran baina siyami wa baina al-it'ami. Shi an ba shi dama, an ba shi zaɓi tsakanin ko yayi azumi ko kuma ya ciyar. In sha'a sama, in ya ga dama yayi azumi, wa in sha'a aftara, in ya ga dama kuma ya ciyar. Wa at'ama min kulli yawmin miskin, sai ya ciyar kowane rana ya ciyar da miskini. To jama'a ga tambaya, a yanzu haka ne hukuncin? Eh? Yanzu haka ne hukuncin? Yanzu ya ne hukuncin? Yawwa, na yi wannan tambayar ne saboda karatun ya paragraph da yawa ne, ana ta kan zubo su, kila ko dai. Abin da muke cewa shine, a da a farko-farkon musulunci, idan baka da lafiya ko kana tafiya dama ba za ka yi azumi ba. Yanzu ma ai haka ne, in baka da lafiya ko kana cikin tafiya, ko kana da dama in ka ji jikin ba matsala, a yanzu kenan fa, in ka ji jikin za ka iya, to kaga za ka iya yin me? Za ka iya yin azumi. Amma da in dai kawai baka da lafiya ko kana tafiya, ba za ka yi azumi. Amma in ka dawo gida za ka ƙirga kwanaki da ka sha sai ka rama. Mun ji ɗaya? Na biyu, a da Kana da lafiyanka, kana zaune a gida, ba ko ina za ka je ba, kana da dama ko ka yi azumi ko ka ciyar. Eh? Ko ka yi azumi ko ka ciyar. Idan lokacin azumi ya yi, dama ai ana yin azumin muka ce kwana 3 ko a kowane wata. To a wannan kwana 3 in ka ga dama za ka yi azumin, in ka ga dama za ka ciyar da miskini. Kenan a kwana 3 nan kowane rana sai ka ciyar da miskini ɗaya. In ka yi na kwana 3 magana ya ƙare. Wannan shine farkon yanda aka fara yin azumi a wannan al'umma tamu. Wannan su ne magabatan mu suka fara da shi. Amma muna fahimta? Daga baya wannan aya ta zo ta soke wannan tsari, ta wajabta azumin Ramadan, ta mai da shi a shekara wata guda za ka yi, kuma in ka yi magana ya ƙare. Sannan ta ce in dai kana zaune a gida kana da lafiya, to faman shahida minkum shahara falyasum. Maganan zaɓi ya tashi. Idan kuma kana halin tafiya ne, to za mu zo mu yi bayanin yanzu hukunci na in kana halin tafiya, shin azumin ya kamata ka yi ko shan ruwa ya kamata ka yi, wanne ne ya fi a tsakani, wanne ne ya fi lada, ko duka matsayinsu ɗaya? Za mu zo mu faɗa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Malam sai ya ci gaba yana cewa fa in at'ama aksara min miskinin an kulli yawmin fa huwa khair. Idan kowane rana mutum ya ciyar da miskini sama da guda sakamakon azumin da ya sha, to wannan alheri ne. Amma wa in samahu fa huwa afdalu min al-it'am. Amma idan yayi azumin shi yafi daga al-it'am, ciyarwa. Duk wannan muna bayanin hukuncin a farko farkon musulunci, ba a yanzu ba. Za mu zo mu yi bayanin na yanzu ko. Summa yamdahu ta'ala shahar ramadana. Daga nan sai Allah ta'ala ya yabi wannan wata na Ramadan a tsakanin sauran watanni, saboda Allah ta'ala ya zaɓe shi, ya zaɓi watan Ramadana a tsakanin sauran watannin nan guda 12, ya zaɓe shi, ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa a lokacin da Alƙur'anin ya sauka dunƙule guda jumlatan wahida daga saman duniya zuwa Baitul Izza. Jama'a muna tare? Nazala jumlatan wahida ila Baitul Izzati min as-sama'i dunya. Domin Alƙur'ani Ubangiji wani kun san Alƙur'ani ya sauko wa al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ya sauko wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mufarraqan in piecemeal, da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan ya dinga saukowa ko? To amma wannan ai ba shine saukowansa na farko ba. Allah ta'ala ya saukar da shi ɗungurungun ɗinsa, ya ajiye shi a inda ake kira Baitul Izza ko Alauhul Mahfuz. Wannan allon nan keɓantacce wanda aka rubuta Alƙur'ani gaba ɗaya a ciki, wanda a ciki ne Jibrilu yake tsakurowa ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a gwargwadon abin da yake faruwa, domin duk abin da ya faru a duniya dama ai rubutacce ne. Domin hadisul qalam ya tabbatar da wannan, cewa lokacin da Ubangiji ta'ala ya halicci alƙalami, domin alƙalami ba shine farkon halitta ba. Awwalu ma khalaqa Allahu alqalama, farkon sa'ad da aka halicci alƙalami. Akwai yadda ake karanta riwayan awwalu ma khalaqa Allahu alqalamu ko? Good. To mu ɗauki awwalu ma khalaqa Allahu alqalama, ma'ana lokacin da Allah ta'ala ya halicci alƙalami, sai ya ce ma alƙalami ya rubuta. Sai alƙalami ya ce me zai rubuta? Sai Allah ta'ala ya ce masa ka rubuta duk abin da zai faru a duniya. Sai ya rubuta duk abin da zai faru a duniya. Kenan kaga duk abin da zai faru da abin da ya faru dama yana nan a taskance a wajen Allah. Sannan wannan alƙur'anin sai aka tsamo shi Aka sa shi a Lauhul Mahfuz, keɓantaccen allo, sai aka ajiye shi a Baitul Izzati. Muna tare? Yaushe ne aka ɗauko shi ɗungurungun daga sama'ud duniya zuwa Baitul Izza? Shine a daren Lailatul Qadri da ke cikin watan Ramadan. Kar mu manta da inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lallai mun saukar da shi ɗungurungun ɗinsa a Lailatul Qadri. Muna ganewa ko? Allah ya sake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, mun saukar da wannan Alƙur'ani a wani dare mai albarka. Sannan bayan haka Allah ta'ala ya dinga saukar da shi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanki yanki, loma loma, gutsire gutsire, guntu guntu, ala hasbil waqa'i, a gwargwadon abubuwan da suke faruwa. Wannan shine abin da ya tabbata daga Ibn Abbas. Sannan wannan aya ya sake yaba ma Alƙur'ani mai girma wanda Allah ta'ala ya saukar da shi, inda ya kira Alƙur'anin a matsayin shiriya ga zukatan bayi waɗanda sun kai imani da Allah, suka yi imani da Alƙur'anin, suka gaskata Alƙur'anin, suka bi karantarwan Alƙur'anin. Ƙur'ani shiriya ne gare su kuma hujja ce ƙarara a gare su, shine wa bayyinatin minal huda wal furqan. Hujja ce ƙarara a gare su idan suka karanta, suka fahimta, suka yi aiki da irin abin da yake ciki. Ƙur'ani ya zamo hujja, ya zamo shiriya wanda yake korewan ɓata, ya zamo shiriya wanda ya saba da ɓata. Sannan gashi nan Ƙur'anin mufarriqan bainal haqqi wal batili, yana raba tsakanin ƙarya da gaskiya, wal halal wal haram, ya gaya maka me halal, ya gaya maka me haram. Shi yasa ya ce wa bayyinatin minal huda wal furqan. To bayan wannan sai Allah ta'ala ya zo ya soke hukuncin zaɓi da aka bawa mazaunin gida, zaɓin nan na in ya ga dama ya yi azumi, in ya ga dama ya ciyar. Sai Allah ya soke wannan zaɓi ɗin, ya wajabta yin azumin watan Ramadan a matsayin ijabu hatmin, wato ma'ana wajibi ne, cikakken wajibi ga dukkan wanda yana raye da hankalinsa da lafiyansa aka samu ɓullan watan Ramadan. Matuƙar dai yana raye da hankalinsa da lafiyansa kuma yana mazaunin gida a lokacin da Ramadan ya yi mene ya fito, dole ne ya azumi watan Ramadan. Sai malam ya ce walamma khatama siyamu a'ada zikirin rahmati ar-rukhsati lil marid wa lil musafiri fil iftari bi shart al qada, faman kana bihi maradun fi badanihi yashqu alayhi siyam ma'ahu aw yu'zihi aw kana ala safarin falahu an yafqu. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jaddada mana sauƙi, dukkan wanda ba shi da lafiya ko yana da abin da ke cutar da shi na jiki, ko yana cikin tafiya, ko ba zai iya ba, to zai iya shan ruwa. Idan lokacin da wannan uzuri ɗin ya kau, sai ya yi mene? Sai ya rama azuminsa. Ibn Kasir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ambato wasu mas'aloli waɗanda yake da alaƙa da wannan ayar. Na ɗaya ya ce, wasu daga cikin salaf suna da fatawar cewa dukkan wanda yake zaune a gida, yana gida a farkon Ramadana, Ramadana ya kama yana zaune a gida, sai ya fara azumin watan Ramadan, sai daga baya tafiya ta kama shi a tsakiyar Ramadana, to ba dama ya sha ruwa saboda uzurin zai yi tafiya. Mun ji wannan? Wasu daga cikin magabata, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo, Suna da fahimta ko fatawar cewa idan Ramadana ta kama, kana nan da lafiyanka da ranka da lafiyanka aka fara azumi da kai, a cikin haka sai wani tafiya ya ɗauke ka, to ba za ka ce yanzu kan zan yi tafiya don haka zan sha ruwa. Suka ce ba za ka yi haka ba, matuƙar dai za ka iya azuminka. Amma muna ganewa? Me yasa suka faɗa ka? Suka ce saboda Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasum. Duk wanda shahida minkum shahar, watan azumi ya ganta, ma'ana ta zo yana nan da ranta da ransa da lafiyarsa, kawai falyasumhu, ya azumci watan. Na haka ne tunda kana gida da lafiyanka Ramadana ya zo har ma ka fara yi, to ka ci gaba da azumi banda maganan shan ruwa saboda tafiya ya taso maka. Suka ce an halatta shan ruwa ne ga matafiyin da Ramadanan ta zo ta same shi a cikin halin tafiya. Kana cikin halin tafiya sai Ramadana ta ɓalla maka ba tare da ka iso gida ba, kuma haka na faruwa. Malam Ibn Kasir ya ce amma wannan magana ko wannan fatawa magana ce gari, magana ce bako sosai. Wanda ya kawo ta shine Abu Muhammad Ibn Hazm Az-Zahiri a cikin littafinsa Al-Muhalla, daga jama'a min as-salafi wa min as-sahabati wat tabi'in. Sai ce amma cikin wannan hikaya akwai nazar, akwai abin lura, akwai ma'ana akwai ta cewa ma'ana bai miƙa wuya ba. Fa innahu qad sabatati sunnatu, domin sunnar Manzon Allah ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya fita wata rana a lokacin da aka yi ghazwatul fathi, ko a lokacin yana kan hanya har sanda ya tafi wani guri da ake kiran shi Kadid, kafin ya karya azuminsa, ma'ana kafin ya sha ruwa, kuma ya ce mutane duk gaba ɗaya su sha ruwa. Kaga ai sun ɗauki azumi a gida, yanzu ne kuma suka fara tafiya, kuma sai ga annabi ya sha ruwa kuma ya umarni a sha ruwa. Kaga a ke kenan there is no point ka ce in kana gida Ramadana ya zo baka da dama ka sha ruwa a tafiya. Amma muna tare? Abu na biyu, wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai suna ganin wajibi ne mutum ya sha ruwa in yana cikin tafiya. Maimaita wannan? Wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai suna ganin wajibi ne mutum ya sha ruwa idan yana halin tafiya. Me dalilin su? Suka ce saboda Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, duk wanda ba shi da lafiya ko kuma wanda yake kan hanyar tafiya, sai aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, to ya sha ruwa ya yi azumi a wasu ranakun na daban. Sai suka ce to don haka kenan daga zaran tafiya ya kama ka sai ka ji a jikinka kawai wannan azumi din dole ka bar shi sai ka dawo, in an sha ruwa sai ka samu wani rana ka sha. Wasahihu qaulul jumhur, amma gaskiyar magana mafi inganci shine maganan jumhur, maganan wato mana sauran taron sahabbai da tabi'ai, banda wayancan yan kaɗan wanda suka faɗi wannan, shine cewa umarni da an ka bayar ko abin da aya take nufi ta faɗe shi ne a ɓangaren zaɓi, ba umarni na dole ba. Da ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun, to ya sha ruwa ya ƙirga ya rama. To wannan ba wai umarni ne na dole ka sha ruwa ba, zaɓi aka baka. Kana da dama ka sha ruwan, in kuma kana jin kana da ƙarfin jikinka za ka iya yin azuminka. Musamman ma a wannan zamani da muke ciki na yanzu, zamanin da abubuwa sun zama sauƙi, tafiya yanzu ba a jaki ba ne, Tafiya yanzu ba a doki ba ne, tafiya yawanci ba ta ƙafa ba ne ba, tafiya ne ta mota, tafiya ce ta jirgi. Kaga kenan wani lokaci, wanda ma yake zaune a gidan ma ya fi ka jin azumi. Ko ba haka ba ne? Kana kwance a cikin mai sanyi ana jan ka zuwa Abuja. Kaga kana azumi, ba za ka san ma da wani azumi ba. Yawo. Shi yasa suka ce ai umarnin da Allah ya bayar ba umarni ne na dole dole a yi azumin ba, a'a, zaɓi aka baka. In ka ga wannan azumi ɗin zai takura ka, to tun da kana cikin tafiya ne sai ka sha ruwa. Amma in ka ga ba takura, ka zaɓi cewa ka yi azumi, to shikenan kana da dama ka yi azuminka. Allah ta'ala ya datar da mu. Li'annahum kanu yakhrujuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi shahri Ramadan. Sun faɗi haka ne saboda suna fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a watan Ramadan. Qala fa minna as-sa'imu wa minna al-muftiru. Mai ruwayan hadisi ya ce saboda a cikinmu, inji sahabi yana cewa Ibn Abbas ko, ya ce fa minna as-sa'im wa minna al-muftir. A cikinmu wasu suna azumi, wasu kuma suna shan ruwa. Falam yi'ibi sa'im alal muftir walal muftir alal sa'im. Amma annabi bai aibata kowa ba, bai aibata mai azumi ba akan mara azumi, wala mara azumi akan mai azumi. Kaga kenan ya ba ya nuna zaɓi ne, duk wanda kaga dama kai. Falau kana al-iftaru huwa al-wajib, suka ce da ya sha ruwan, da a sha ruwa shine wajibi, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi inkari wa masu azumi. Ya sake cewa abin da ya tabbata kawai daga aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a irin wannan hali shi yana yin azumi. Shi yana yin azumi. Saboda abin da ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin Abu Darda, inda yake cewa, Abu Darda yake cewa mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin watan Ramadan, a cikin wani wata ko yini mai tsananin zafi, har san da ya kai ga ɗayanmu yana sa hannu a kansa yana kare rana da saboda tsananin zafi. Duk sanda ya kai ga mun sha ruwa, babu wani mai azumi a cikinmu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai da kuma Abdullahi bin Rawaha. To kaga kenan wannan hadisi na Abu Darda ya nuna cewa shi dai manzon Allah yakan yi azumin sa. Jama'a muna tare? Abu na uku daga cikin abin da Ibn Kasir ya ciro shi a wannan aya ko ayoyin nan guda biyu da muka karanta shine inda yake cewa wasu ɓangaren malamai a cikinsu akwai Imamu Shafi'i, yana da fatawar cewa as-siyamu fi safri afdalu min al-iftar. Shi Imamu Shafi'i ya ce yin azumi a tafiya shi yafi falala akan mutum ya sauke azuminsa sakamakon zai tafiya. Me yasa? Sai ya ce saboda tunda haka annabi yake yi, kaman hadisin da muka gama faɗa yanzu, hadisin Abu Darda, sai ce to wannan ya nuna cewa ashe yin azumin shi yafi falala. Amma wasu ɓangaren malamai kuma suka ce a'a, abin da ya fi falala shine a sha ruwa, ba a yi azumin ba, a sha ruwa shi ya fi. To meye ya sa kuka faɗa ka? Sai suka ce saboda in aka sha ruwa ne aka karɓi rukhsa, aka karɓi sauƙi da musulunci ya bayar. Kuma annabi ya ce Allah yana son idan ya ba ku sauƙi ku karɓi sauƙin. Ya zama ɓangarori nawa kenan? Ɓangare biyu. Wasu malamai kuma suka ce a'a, matsayin duk ɗaya ne, da wanda ya azumi da wanda bai azumi ba duk ɗaya ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Ko kuma me yasa kuka faɗa haka? Sai suka ce saboda hadisin Aisha inda take cewa Hamza ibn Amr al-Aslami ya ce, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah, ni mutum ne mai yawan azumi, Zan iya yin azumi in ina tafiya, in ina halin tafiya? Sai annabi ya ce in ka ga dama ka yi azuminka, in ka ga dama ka sha ruwa, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. A wani kaulin aka ce idan azumin ya zamo ya yi tsanani, idan azumi ya ba da wahala, to a wannan halin shan ruwan shine ya fi. Amma in ba azumi ne ya ba da wahala ba, to yin azumi shine ya fi. To sai muka ce shi ma wannan saboda me hujja? Waɗanda suka faɗi wannan sai suka ce saboda hadisin Jabir, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wata tafiya tasu ya hangi wani mutum ko ya ga wani mutum an kewaye shi ana mishi inuwa. Sai annabi ya ce me yake faruwa a nan? Sai suka ce wani mai azumi ne, yana azumi ga zafin rana har yi fentin ya faɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minal birri as-siyamu fi safar. Ai ba tsoron Allah ba ne, ba wani aikin nagarta ba ne ba, ka yi azumi a lokacin kana cikin tafiya. To da wannan shine yasa wasu suke da fahimtar cewa idan akwai tsanani a tafiyan to shan ruwan shine yafi. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Amma dai idan mutum haka kawai ya kau da kai ga barin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga cewa, ya ji cewa kaman ya sha azumin ma kaman wani makaruhi makaruhi ne, kaman wani laifi laifi ne, to wannan kan sai mu ce mishi yayi kuskure, sai mu ce mishi yayi kuskure. Kai dai a taƙaita a yanda magabata suka taƙaita. Jama'a muna ganewa? Idan za ka yi azumi, idan za ka yi tafiya, ko dai ka ɗauka yadda suka karkasa shi, ko? Wato ma'ana waɗanda suke cewa a yi azumi shine ya fi a sha ruwa, wasu suka ce a sha ruwa shine ya fi a yi azumi, wasu suka ce duk matsayinsu ɗaya ne, wasu suka ce a'a, lura za a yi idan halin akwai tsanani, akwai zafi, akwai kaza, to a nan gurin a sha ruwan shine ya fi a yi azumi. Kuma kun ga kowa ya kafa hujja ne da wani dalili. Malam ya ce wa hadhihi al-ahadisu tufidu at-takhayyur lit-tafdhil. To amma mu gane wayannan hadisi dukansu ma ce suna ba da fa'idan takhayyiri ne, cewa dai mutum yana da zaɓi ne a cikin wayannan abubuwa, ko ya azuminsa ko ya sha ruwa, ba wai suna ƙoƙarin su nuna wanne ne yafi ba. Lakin yumkin al-istidlalu bi tafdil al-iftar ala siyam bi ahadith al-amma. Amma za a iya faddala ko a kafa hujja da cewa shan ruwa shine yafi idan ka zo halin tafiya, shan ruwa shine yafi, ba da duk wayannan hadisan da aka faɗa ba, sai dai da wani hadisi wanda ya game hukunci, kamar faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi daga Ibn Umar da isnadi ingantacce, inda manzo Allah ke cewa inna Allah yuhibbu an yu'ta rukhsahu kama yakrahu an yu'ta ma'siyatahu. Allah yana son idan ya ba da rukhsa, ya ba da sauƙi, to a aikata wannan sauƙi ɗin kamar yadda yake ƙin a aikata saɓon Allah. Ya ko duk abin da aka ce ga sauƙi, to ɗaukan sauƙin shine. Malamai sukan ce makhtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina shay'aini illa ikhtara aisarahuma. Suka ce ai ba a taɓa bawa annabi zaɓi ba tsakanin abubuwa guda biyu face ya zaɓi mafi sauƙi. Kuma kowa ya riƙe wannan a ƙa'ida na addini. Duk sa'ad da aka baka zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, ko in kai haka daidai ne, in kai haka daidai ne, ba ka da laifi a cikinsu, to ka zaɓi mai sauƙi. Jama'a muna gane? Allah ya dace da mu. Lakin yumkinu taqayyidu zalika biman laysa alaihi harajun fil qada'i wal ada likai la ta'uda alaihi rukhsa. Malaici wa'lam akhal iman Arshadaka Allahu ila sabilil huda wat tuqa wa razaqaka al-fiqha fi ad-din anna as-sawma fi as-safar idza kana yashqu 'ala al-'abd falaysa min al-birri albattata bal al-fitru awla wa ahabbu ila Allah. Wa shahidu hadha al-amr ma warada min ghairi wahidin min as-sahabati radiyallahu anhum anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala laysa min al-birri as-siyamu fi as-safar. Malam dai daɗa tabbatar da wannan na ƙarshen cewa lura za a yi idan dai yin azumin nan akwai tsanani a ciki, to ba wani nagarta ba ne ka dage ka ce sai ka kai azumin nan. Ai ni sai na kai. Na taɓa ganin wani bawan Allah wanda yana da ulcer ne, mun yi aiki da shi a Alƙaleri, Allah ya ji kansa da rahama. Yana da ulcer, ya ɗauki azumi. A gani azumi yana taɓa shi, ana ce ka sha ruwa mana, ce kai bari dai kawai, ai sha ruwan ne ba daɗi, kowa yana azumi kai kana kaza kaza. Ka gani, ai ramukon ne ba daɗi, yace ramukon ne ba daɗi. Wallahi ya dawo gida daga inda suke hira, aka kawo mishi abin shan ruwa, ya sha ruwa haka, ya yi sallah, kawai in ga maka ya tafi lahira, ya tafi lahira. Allah ya sauwaƙe. So ba laisa min albirri, ba nagarta ba ne asiyamu fi safar, a ce a yi tafiya a daure a yi azumin alhali lokacin azumin na da wahala. In kana cikin tafiya ko baka da lafiya, to karka ce wa baran cije baran dage da in yi azumin. A'a, Allah ya baka sauƙi, ka rungumi sauƙin kawai. Yawwa, Allah ya dacar da mu. Abu na huɗu, alqada'u hal yajibu mutatabi'an aw yajuzu fihi at-tafriq fihi qawlani. Alqada, ramuko, hal yajibu mutatabi'an, shin wajibi ne a yi shi a jere, aw yajuzu fihi at-tafriq, ko ya halatta a rarraba shi, fihi qawlani, akwai zantuka biyu. Ahaduhuma annahu yajibu at-tatabu li'anna al-qada'a yuhkil ada'a. Wasu suka ce wajibi ne in ka zo biyan ma su yi a jere, saboda ramukon ma ai makwafin na asalin ne. Magana na biyu shine annahu yajibu tatabu'u, sorry, la yajibu tatabu'u bal in sha'a taba'a. Magana na biyu shine suka ce ba wajibi ne a yi shi a jere ba, in ya ga dama dai ya jera. Wannan shine maganan jumhur na salaf da khalaf, jumhurin malamai magabata da kuma malamai da sun ka biyo baya, duk wannan shine fatawansu, kuma akan shi muke kai ko yawwa, cewa ba dole bane ba lallai. Kada ka ji ko a ƙasar ko a meme wani ya ce dole in zaka zo ramu ko ka yi su a jere, ba dole bane. Wa alaihi sabatatid dalail, kuma akwai dalilai da suka tabbata akan wannan. Li'anna tatabu'a inna ma wajaba fi shahri li darurati ada'ihi fi shahri. Ai abin da yasa aka ce a yi su a jere a watan Ramadan, saboda ibada ne na wata guda. To idan ka yanke kuma ya zama wannan watan baka mishi nashi azumin ba kenan. Wannan shine kaɗai yasa aka yi su a jere. Amma da a ce an saukar da azumin ne a yi sati 2 a wata guda ko, to da sai a gani an yi su a jere ne ko kuma mai shari'a ya rarraba su. Amma tun da ya ce wata guda ne, to yanzu mun gane cewa jerawan ai lalura ne, dole ne a jera. An gane? Da ko ba za a kafa hujja da wannan a ce in ka zo biya kai ma dole sai ka jera ba. Sai ci gaba yana cewa wa amma ba'dan qida'i Ramadan fal muradu siyamu ayyami iddatin iddata ma aftara. Amma bayan Ramadana ya wuce, abinda ake buƙata shine kai azumin adadin kwanakin da ka sha ruwa a ciki. Shi yasa ma Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhar, sannan ya sake cewa yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra.
Allah fa sauƙi yake son ku da shi, Allah baya son ku da tsanani. Malam ya ce abin da al'allamatun Nihirir Ibn Kasir ya zaɓa a nan gurin shine gaskiya, wato ma'ana cewa ba wajibi ne a yi azumi a jere ba idan an zo rama shi. Daga ƙarshe sai malam ya fitar da wasu fa'idoji ko wani fa'ida guda ɗaya. Ya ce fa'idatun ko tambihun yatawahhamu ba'dun nas anna al-fitra fi ayyamina hazihi fi safari ghayr ja'iz, fayu'ibuna ala man akhadha bi rukhsatillah, aw anna as-siyama awla li suhulati al-muwasalati wa yusriha wa tawfiriha. Yace wasu mutane a wannan zamanin namu suna samun wani wahami, suna samun wani wahami. Wahamin da suke samu shine suna ganin kaman ka sha ruwa a lokacin da kake cikin azumi, sai su ga kaman bai halatta ba a wannan zamanin. Yanzu misali in za ka je London ko Saudiya ko ina ko ina za ka hau jirgi, ai a minti 30 za ka tafi. Wani ma an ba don tashin zai, za ka ji wani jijjigan jirgi ba, ba za ka san an tashi ma da an isa ba. Saudiya ai awa 2 ne ko? Daga nan da ka je Abuja kuma minti 30 ne. To kaga tunda sunan shi azumi ne, kana da dama ka sha ruwa ko ka yi azumi. Kar ka ɗauki tunanin cewa wai ko bai halatta ba ka yi me, bai halatta ba ka sha ruwa. A'a, yana nan, muna nan akan ƙa'idanmu na cewa duk lokacin da Allah ya bada sauƙi, to an fi son ma ka aikata sauƙin. An gane ko? Yawwa, ka kalli wannan a matsayin wata bonus, kawai ka sha ruwa. Yawwa, Allah ya ba mu nasara. Sai malam ya ce, sai yanzu ne fa za mu shiga hadisan, inda lokaci sai mu ci gaba. Na? Ya ƙare? To, alhamdulillah wa ala hadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum.